Ga watan 6 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2025. Ga shi Allah kaddare mu shigowa garin Agadez, wanda na yi shekara 30 sai dai in karanta Agadez a Agadez da littattafan Shehu Ɗan Fodiyo. Yau kuma ga shi Allah kaddari mun shigo garin Agadez. Allah muna roƙonka a haɗuwar da mun kai, Allah ka yahe mana zunubanmu. Ya Ubangiji muna roƙonka Allah ka haskaka sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta game bangon duniya na maɓullar rana da mafaɗanta. Wayanda duk sun ka ba da gudunmawa wurin ganin karatu ga ya tabbata, Allah ya saka musu da alkhairi. Ni ɗan rakiya ne, malamai na na rako kuma insha Allah za ku gano haka. Muna tare da babban malaminmu Sheikh Ibrahim Abdallah, wanda shine babban limamin masallaci na Francophonie, kuma ɗaya daga cikin du'at na wagga ƙasa tamu mai albarka. Tare da shi muna tare da babban malami Sheikh Muhammad Bashir Labari, wanda a danya mai babu wani malami da an kafi yaɗa karatun shi a gidajen rediyo da talabishin irin nashi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Muna godiya ga shugabanni na Agadas, tun da mun ka zo ba su huta ba. Ɗawainiyar da kun kai da mu, Allah ya saka muku da alheri. Darasi na yau shina da take, kuma na yi mai take ne da harshen Larabci. Tarju najat wa lam taslik masalikaha inna safinata la tajri ala al-yabas. Kai kana son ka tsira kuma baka bi hanyar tsira ba. Ba a taɓa ganin jirgin ruwa saman kwalta ba. Jirgin ruwa in ana son ya tafiya, ina ya kamata a kai shi? Cikin ruwa. Don haka darasina zai yi magana ne a kan hanyar tsira. Annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya magana da mutanen duniya. Ya ce innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Cikin ku wanda duk bai yi saurin mutuwa ba zai ga saɓani da yawa a cikin wanga addini namu. Amma duk yadda al'amari ya kai ya dawo, ya ce alaikum bi sunnati, ina umarninku ku riƙi sunna ta gam-gam. To akan sunna ce nika son mu yi magana a yau. Mai gidanmu da an ka aiko muna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mai fastamsik billazi uhiya ilaika.
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Saboda wa innahu, na'am, ya ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ce mu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk wani musulmi da duk wani wanda ka son ya tsira, fastamsik billazi uhiya ilaika, ka yi riko da abin nan da an kai wahayi zuwa gare ka, shi an mai alqur'ani. Allah ce kakka damu da sukan masu suka ya Rasulullah, kakka damu da babban maganganun masu babban maganganu, masu cewa sabon addini ne, masu cewa ai shi yaro ne, masu cewa duk masu magana ne su yi maganar su, wannan kashi dame ka. Innaka ala siratin mustaqim, lallai lallai kana kan hanya mai kakka wadda in an ka bi ta sai aljanna. Sai Allah ya sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ji Abdullahi dan Mas'ud, shi ko sai manzon Allah ya zo sai ya karanta mu mutane wace ce a hanyar shi, ya ce wa anna haza sirati,
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله
na'am, na'am.
ذلكم وصاكم به لعلكم
Ƙarshen suratul an'am, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce musu wa anna hadha sirati mustaqima, lalle wanda ita ce hanya ta miƙaƙƙa, dukanku musulminku mazanku da matanku, fattabi'uhu, ku bi wannan hanya. Banda ita fa akwai wasu hanyoyi daban-daban. Wala tattabi'u subula fatafarraqu bikum an sabili. Kar ku bi wasu ƙananan hanyoyi. Wani ya to ya ce ko baka bi Rasulullahi ba, in ka bi ni, ni jika shi ne, ƙyale shi ta bi kakan. Duk wani wanda zaka bi, duk wani wanda zaka bi, babu wanda Allah ya ba da umarnin a bi shi 100% sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah da kai ne yayi magana da mutanen duniya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Na'am. Allah ce faɗa musu, da gaske ne kuna son Allah? Da gaske ne kuma soyan Allah? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa musu ga hanyar soyayya ga Allah na. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In dai da gaske ne kuna son Allah so na gaskiya, to ku zo ku bi ni, ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sakamakon biyayyar ku gare ni, yuhibbukumullah, sai Allah shi so ku. In Allah so ku sai shi muku ne wa ya gafara lakum zunubakum, duk laifin ku in Allah so ku sai shi gafarta muku. Balle ma kuma wallahu ghafurun rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Allah muna son ka, muna son annabinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ce to inda gaske ne kuna so, qul atiiu Allah wa rasul.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Na'am. Allah mai girma da kake ce kul atiiu Allah wa atiiu rasul. Faɗa musu kuwa Allah da'a, kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku al'umma Agades, kuna da tarihi mai kyau tun zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo. Abin da yasa tarihin ku ya fita ya bayyana, wallahi biyayya ku ga Allah da kuma biyayya ku ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Hakan ya sa duk wani malami na Afirka mai da'awan musulunci yana da shawa da wanga gari ko da bai taɓa tsaro shi ba. Za ka kul atiiu Allah wa atiiu Rasul, ku yi ma Allah da'a, kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaitu, in aka ce muku ga hanyar Allah, an ka ce muku ga hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku kuka kauce mata, to ku fa sani, fa in tawallaitu fa alamu fa inna ma alaihi ma humila wa alaikum ma humiltu. Shi annabin da an ka aiko muku da ku wayanda an ka aiko ma annabin, kowa abin da ya ɗauka yana kan shi. Shi annabin da Allah ya aiko muku, Allah ya umurce shi shi isar da sako, kai ya ji kunyan kowa kuma kai ya ji tsoron kowa. Ku kuma Allah ya aiko muku sako, kan ku ban magana annabi saboda ta kowa, ka'inun mankana, komin girman shi, ku tsaya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaishe ku. Allah mai girma ɗauka ke cewa wa in tuti'uhu tahtadu, in kun kai da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ku samu shirya. Sai Qur'ani ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, bai koyuwa ga mu'mini Wanda ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko namiji ko mace, Annabi ya yanke hukunci ya zama yana da zaɓi. In dai Annabi ya yanke hukunci, to baka da zaɓi, sai dai hukunci da ba Annabi ya yanke. Allah mai girma ɗaukaka haka ya ce, fala wa rabbika la yu'minun.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Summa Na'am. Na'am. Allah mai girma ɗaukaka cewa ma kana lil mu'minin, haka ne, wa ma kana lil mu'minin ko wala mu'minin a fala wa rabbika. Allah ce ina rantsuwa da Ubangijinka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fala yu'minuna hatta yuhakimuka fi ma shajara bainahum. Ba su imani, imanin su ƙarya shi ke bai wuce harshe ba, sai sun kawo hukunci tsakanin ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin sabanin su. Kuma Annabi in kai yanke hukunci, da wanda ya yi nasara da wanda an ka kasuwa, sai ya zama mutum bai da ƙaiƙayin komai a zuciyar shi. Wa yusallimu taslima, ya miƙa wuya ga hukuncin Allah da hukuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, miƙa wanda babu wani kwankwanto ko ƙaiƙai a kai ne. To wanga shi a shehida karatu da ka so in yi. Wanda ayoyin duka na kasu ne matsayin shehida. Menene a karatun da nika so in yi? Mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya an kai mun kararrabu? Wanga ya koma can ya tsugunna, wanga shi ma koma can ya tsugunna, wancan an ce mai ga abin da asuna ce ni babu ruwana da ita, wancan shi ma ya koma can, wanga shi ma ya koma can. Me ya haifar da waɗannan fitintunun? Allah mai girma ɗaukaka ya riga ya ba mu ƙa'ida. Ayoyi guda biyu. Aya ta farko ta suratul Anfal, aya ta biyu ta suratul Ali Imrana. Bari mu ɗauki aya da ke cikin suratul Ali Imrana. Ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul wa ulul amri minkum.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Ana samun saɓani.
فإن تنازعتم في شيء
Na'am.
فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
Zalika. Aya da ke cikin suratul Ali Imrana, Allah mai girma ɗauka ya magana ta duk mu'minai. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kai da kun kai imani da Allah matsayin Ubangiji, kun kai imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam matsayin manzon Allah. Allah ce atiullah, cikin kowane al'amari naku ku yi ma Allah da'a. Allahumma ja'alna minal muti'in. Allah ka sanya mu cikin bayi masu yawan da'a. Wa atiur rasul, Allah ce kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Allah ya ce wa ulul amri minkum, da kuma ma'abuta al'amari daga cikinku, shugabanninku waɗanda ba su umurce ku da saba ma Allah ba, da kauce ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ce su ma ku musu da'a. To a cikin zama ana samun saɓani, wanga ya ce halal, wanga ya ce haram, wanga ya ce ana yi, wancan ya ce ba a yi. Duk yadda zamani ya kai ya dawo, Allah ce fa in tanaza'atum fi shay'in, in kun kai jayayya ga wata mas'ala, to ga mahita in ji Ubangiji, farudduhu ila Allahi wa rasul, ku mai da wannan hukunci zuwa ga mai Allah ya ce, ku mai da wannan hukunci zuwa ga abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kun ga nan ba a ɓaci ulul amri minku ba ko? Sai ka ce farudduhu ila Allahi wa rasul, ku mai da wannan hukuncin zuwa ga Allah, ku mai da wannan hukuncin zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Me zai sa a mai da Allah hukunci zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah su kaɗai? Allah ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In dai da gaske ne kun yi imani da Allah, in dai da gaske ne kun yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in dai da gaske ne kun yi imani da ranar kiyama, to ku mai da hukuncin zuwa ga Allah, ku mai da hukuncin ku zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To bari mu dawo ga sahabbai. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna saɓani ko ba su saɓani? Sahabban manzon Allah suna saɓani lokacin da manzon Allah shi ke da rai. Amma duk saɓanin da sun kai da an tai gaban manzon Allah da hukuncin Annabi ya tabbata, kowa ya ajila shi ra'ayi. To bancin Annabi ya rasu ba, sahabbai suna saɓani tsakaninsu ko ba su yi? Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ma suna saɓani tsakaninsu. Tun daga ranar da manzon Allah ya rasu, tun daga ran nan ne an ka fara ma samun saɓani tsakanin mutuwar Annabi, wai ya rasu ko bai rasu ba. Sayyidina Umar ya zo ya tsaya gaban mutane kuma ya zara takobin shi, ya shelanta cewa duk wanda ya ce manzon Allah ya rasu sai ya sare mai kai. Sayyidina Abubakar da ya shiga gida ya kalli gawan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya sa bakin shi ya sumbanci goshin shi, bancin ya kare ya ce duka hayyan wa mayitan, manzon Allah kana da rai kana ƙanshin turare, bancin ka rasu kana ƙanshin turare, fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, na ba da fansan babana da ma'aifiyata gare ka ya manzon Allah. Sai gashi ya fito kofan garka ya ce kai Umar zauna a ji takobinka. Yanzu saɓanin da akwai Annabi ya rasu ko bai rasu ba, yanzu za a warware shi. Manzon Allah a sai na Abubakar ya miƙe ce man kana abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Duk mai bautan Muhammadu to lokacin Muhammadu ya ƙare, amma mai bautan Allah, Allah shi na nan raye bai mutuwa. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai ga saɓani na biyu wanda ya sake shigowa tsakanin su sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a ina za a binne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Makka suka ce, dukkan su sahabbai ne, suka ce mu muna ganin dacewan a ɗauki gawan manzon Allah daga Madina a kai ta Makka. An ka ce me yasa? Suka ce can an ka aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, can an ka fara saukan mai da wahayi, can ne adda ɗakin Allah mafi girma, can ne kabarin kakan shi Annabi Isma'ila yake. Don haka sun ga dacewan a ɗauki gawan Annabi daga Makka a kai ta ina? Madina. Mutanen Madina suka ce ko da ɗai haka bai faruwa, sai dai a binne manzon Allah a garin Madina. An samu saɓani ko ba a samu ba? Me yasa? Sun ka ce gaba ɗaya duk nasarar da manzon Allah ya samu ya same ta ne a garin Madina. Abu na biyu, wahayi na ƙarshe ya sauka ne manzon Allah shina Madina. Abu na uku, annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi da iyalan shi da ƴaƴan shi da almajiran shi da masoyan shi dukkan su sun tare ne garin Madina. Don haka garin Madina ita ce ta fi dacewa da gawar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga suka ce mu ga namu gani ka abin ne Annabi Makka kuma ka abin ne shi Madina, ku ina kuka son a kai shi? Sun ka ce a kai shi Baitul Maqdis. Me yasa? Sun ka ce can ne Allah da zai yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Mi'raji, sai da ya tafi can sannan Allah ya Mi'raji da shi. Abu na biyu, kabarin kakan shi Annabi Ibrahim yana Madina, don haka akwai buƙatar a yi makwantaka yana Baitul Maqdis, yana buƙatar a yi makwantaka tsakanin kabarin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kabarin Annabi Ibrahim. Da ƙarshe an yi saɓani, mutane sun rarrabu. Sai ga Sayyidina Abubakar ya miƙe gaban mutane ya ce ya ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, matsayinku na mabiya ga Rasulullahi masu da'a gare shi, ni na ji da kunne na manzon Allah ya ce innal anbiya yudfinuna haisu yuqbidun, annabawan Allah a inda sun karsu nan aka binne su. Duk sabanin da a tsakanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama, magana guda sun ka faɗi, sun ka ce sam'an wa da'atan li qawli rasulillah. Mun ji mun yi biyayya ga maganar da manzon Allah ya faɗi. Shikenan saɓani ya wuce. Kenan ana saɓani zamanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko ba a saɓani? Ana saɓani, amma nassi guda ko na Alƙur'ani ko na hadisi ya isa shi kawai da mai saɓani. To mu a yau me yasa saɓani ya yawa tsakaninmu? Dalilai ne guda huɗu. Idan lokaci ya ba mu, za mu tattauna a kansu. Na farko, aljahal bi ahkamid din. Za ka samu mutum yana son Allah kuma yana son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma wallahi bai san dokokin Allah ba, bai san shari'a Allah ba, bai karatu, bai tambaya, bai kusantar malamai. A irin wanga kuma in an ka taimaka makabarta, wani abu ta so sai ce ga za a yi, ga fa malamai, sai ga za a yi. Jahilta hukunci hukunce-hukuncen addini yana daga cikin abin da ya haifar mana da rarrabuwa. Na biyu, yana daga cikin abin da ya haifar mana da rarrabuwa wanda ko an so a haɗu, haɗuwar ba ta yiwa, shine ittiba'il hawa, bin son zuciya. Kowa na so a ce shi an, kowa na so su kuma shi ko son zuciya babu inda suka kai mutum sai a ina, sai mahalaka. Abu na uku, akwai tashabbuhu bil kuffar, ƙoƙarin koyi da kafirai. Musulmi ne amma dai yana son ya kwatanta ya yi koyi da kafirai kai. Akwai abubuwa da yawa da koyi da kafirai ya sa mu ma mun ɗauko shi mun kawo cikin addininmu. Bari mu ɗauki matsalar mauludi. Har Annabi ya bar duniya da shekara 400 ba a ma san shi ba, ƙirƙirar shi an kai. Waɗanda suka ƙirƙira a ina suka gani? Wai Kiristoci na wa Annabi Isa. Su ko sai suka ce to bari mu ma mu zan kai don Rasulullahi ya yi girma. Sai suka ƙirƙiro, sai suka shigo da shi. Daga nan sai aka ce to ai su Kiristoci ranar da suka yi sai sun yi anko kala guda. Sai suka ce to mu ma bari mu yi. Daga nan sai suka fahimci su Kiristoci da ganga suka yi da kayan kiɗi, suka ce bari mu aro nasu mu ma mu zan kai. Daga nan sai suka fahimci Kiristoci in za su yi sai an liƙa hotuna, suka ce mu ma bari mu ɗauko namu hoto sai mu liƙa. Daga nan sai suka fahimci Kiristoci sai sun yi yawon zagaye, an yawace gari, suka ce kai bari mu ma mu koyi da su. Kai yanzu an kai fagen musulmanmu sun fara koyi da kafirai har ga wurin jana'iza. Za ka iske musulmi ya mutu, an yi mai akwati irin na John, an gewaye shi da furen kallo, kuma ana tahiya ana fare har a isa ina makabarta. In an ka aje shi a yi maganganu, a sa furen kallo, a binne shi. Ya ku al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah mai girma ɗaukaka ya hana mu koyi da kafirai. Kafiri bai da wani alkhairi da aka koyi da shi. Ku dubi matasanmu, wani zaka ga ma akai fata kai haka, wai ina ka ga akai haka ce ni dai na canya mai na ga samari da mai dariya. Zaka iska wani ya mugun aski, a ina wai ya kai Faransa, Faransa ya iska suna yin haka. Kai tashabbuhu bil kuffari ya kai yanzu ma hatta da mutuwa in an kai a wani ɓangare, mace ranar da za ta hita wanka, to a ran nan da ita da abokanta sai an yi anko, a yi tufafi, a yanke kaji, a yanke raguna, muna wa wancan murnan ta hita wankan ta kaba. Banda wannan, banda tashabbuhu bil kuffar, akwai kuma ta'assubi ara'ir rijal. Mutum ya ta'asirantu da maganganun wasu ya batta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yi ƙoƙari a ce mai wane ga hanya Allah, ga abin da manzon Allah ya ce. Mutum ce ba haka malam ya ce muna ba, ba haka malam babba ya ce ba, ba haka malam ƙarami ya ce ba, ba haka malam dogo ya ce ba, ba haka malam gajere ya ce ba, ba haka, la haula wala quwwata.
Billah. Wa an ka ce mu bi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani wuri ma sai da Allah ce wa man yuti'ir rasul faqad ata Allah.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Na'am.
ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم، بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون. فأعرض عنهم وتوكل على الله.
Na'am.
وكفى بالله وكيلا.
Allah shi ma albarka. Allah mai girma ɗauka ke cewa man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Wanda ya wa manzon Allah da'a, Allah dai kawai ya wa da'a. Ya ku matasa, wallahi na sani kuna son Allah, kuma wallahi na sani kuna son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, soyayya ta ƙarshe. Amma dai wallahi soyayya ga Annabi ba ta samuwa sai da karatu. Soyayya ga Annabi ba ta samuwa sai da me? Sai da karatu. To ban hana ku da kuɗi ba, don wanga zamani in ba ka da kuɗi sai a hankali ko? Amma dai kar da ɗan kuɗi shi hana muku da ɗan ne. Mai gwada lokaci ga alama shi na gwada ne lokaci ya yi. Akwai malamai da yawa, za ka bari in takaita a nan saboda in ba manyan malaman mu dama su zo su gabatar da karatu. Abin da muka faɗi ne Allah shi ba mu ladan shi, inda muke da kurakurai Allah shi ya yi mana. Allah shi muku albarka. Allah ya saka muku da alheri. Allah shi biya ku da aljanna. Allah ka samu haɗu a aljanna muna wa juna barka barka. Amma ku tsaya da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar da ce magana sai tarkun najat, a tarkun najat wala taslik masalikaha inna safinata la tajri ala al-yabas. Duk aka son ka tsira, wallahi in baka bi hanyar tsira ba, ranar kiyama sai ka ji mamaki. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.